Masu magana na cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne, babu wanda zai yi aiki tare da ɓarayi sai ɓarawo. Da mamaki ƙwarai a ce mutum da hankalinsa da kamalarsa da tunaninsa, wataƙila ma yana da wata daraja a cikin gari, baya rabuwa da mata da surukai, ta iya ma ya aurar da 'ya'ya mata, ana sunkuya a gaishe shi a matsayin wani babba a cikin garinsu. Amma kuma jami'an tsaro su kama shi da laifi dumu-dumu na yunƙurin kuɓutar da wasu daga cikin 'yan ta'adda waɗanda ke ɗaukar bindiga suke aikata fashi da makami. Da wane ido za mu kalli wannan mutumin, a mutumin kirki ko a mutumin banza? Za mu kalle shi a matsayin mai jin ƙai ko ko za mu kalle shi a matsayin mara tausayi? Shi a wajensa waɗannan mutanen wataƙila wasu mutane ne da ko da yake da alaƙa da su ta jini, ko kuma wasu waɗanda suke da alaƙa da su suka ga yana da ƙafa suka biyo ta hanyarsa. To amma wannan abin da ya aikata za mu kamanta shi da mutunci da tausayi ko kuwa da rashin mutunci da rashin tausayi? Duk wanda ya duba irin ɓarnar da bandit suke yi da irin ta'addancin da suke aikatawa, wannan tsagwaron rashin tausayi ne kuma rashin mutunci ne. Kuma abu ne da ba zai yiwu a ce akan rashin sani ake aikatawa ba, domin kuwa mutanen nan a Najeriya sun gunduri kowa, ba wanda bai san irin ɓarnar da suke yi ba da irin bala'in da suka jefa a Najeriya ba. Wannan wani bawan Allah ne, dattijo ne wanda aƙalla ina zaton zai iya kaiwa kimanin shekaru 50 da wani abu, a taƙaice ya tafi 60, duk da yake ya yi iƙirarin shekarunsa 45. Wannan bawan Allah, jami'an tsaro sun riƙe shi a lokacin da yake yunƙurin kuɓutar da 'yan fashi da makami waɗanda suke aikata laifuka a wasu yankuna na Najeriya, musamman a jihar Katsina da wasu sassa. A hirar da aka yi da shi ya ambaci sunayen wasu gagaruman ɓarayi ɗaya bayan ɗaya waɗanda wataƙila ya zo ya kuɓutar da ma wasunsu tare da yin alƙawari ba zai sake ba. Sheikh Murtala Bello Sokoto ya yi tsokaci game da ainihin wato maganar Badaru, babban ministan tsaro, na ba da umarni da a kamo Bello Turji a raye ko a mace. Malam Murtala Bello Sokoton ya yi sha'awar a ce idan an kama shi a kawo shi a haɗa su waje guda domin ya gana da shi, saboda irin cika bakin da Bello Turji yake yi tun a baya. Kamar yadda Malam Murtala Asada ɗin ya taɓa ɓangaren da ya shafi topic ɗinmu na farko, shine wasu mutane da suke zuwa su kuɓutar da 'yan bindiga idan an kama su a cikin jihar, da sauran batutuwa da suka shafi wa tsaro zagon ƙasa, wanda aka zargi wasu 'yan siyasa da wasu masu riƙe da madafun iko aka zargi cewa sun siya wa 'yan ta'adda mota. Duka waɗannan bidiyoyi guda biyu bari mu saka muku su ku kalle su a jere.
Ya sunanka?
Umaru Wakili.
Wakilin ina?
Gora Ɗan Saka.
Ɗago kanka nan.
Gora Ɗan Saka.
Wace ƙaramar hukuma?
Malumfashi Local Government.
Malumfashi Local Government. Shekarar ka nawa?
45.
Wani yare ne kai?
To, Hausa Badaneji.
To, yanzu ga ka a gurin hukumar Sea-Watch da ke jihar Katsina wadda ke operation a Matazu. Me za ka iya cewa game da wannan abubuwa da suke?
Ya wannan shugabanci namu an ce saboda wannan belin barayi da muke wa ko? Akwai Alhaji Tukur.
Alhaji Tukur waye?
Harɗo.
Menene shi?
Ɓarawo ne. Akwai Yaro Gudu. Ɓarawo ne shi ma. Yawwa, akwai Musa ɗan gidan Dauji. Shi ma ɓarawo ne. Yawwa, akwai marigayi Uban Daba, tunda shi ma ɓarawo ne. Yawwa, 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 yawwa. Akwai ɗan gidan Alhaji Ya'u Badaneji, shi ma ɓarawo ne. An taɓa kai shi magana saniya da area commander. Yawwa, shi ɓarawo ne wannan shi ma kwamfan.
Sai kuma?
Yawwa, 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 za mu gani can wajen ita tasha. Sai wa kenan? Sai wa kenan? Sai wa kenan? Sai wa kenan? Za mu gani wajen ita tasha. Akwai Hanza Bula. Shi ma ɓarawo ne. Yawwa.
Duk ku kuka karɓe su?
Eh, Hanza ba ni na anshe shi ba wannan.
Waye ya karɓe shi?
Eh, amma ɓarawo ne wannan, ina tabbatar maka.
Waye ya karɓe shi?
Sai dai ko mai unguwa na wurin. Tabbas waɗannan dai da lissafa maka, to mu ne muka anshe su.
'Ya'yan Alhaji Dabo fa, Cigari?
Eh, to wannan suna wurin 'yan sandan Malumfashi, kuma yanzu haka ka je ka bincika ka gane wanda ya sa hannu ya amshe su, ba ni na je na amso su ba matsayina na wakili, amma suna ƙarƙashin iko na.
Su waye su?
Yawwa, ai Rabu ne ko? Ɗayan ne ni na manta sunan shi, ko wannan kanan Zalha, ni na manta sunan shi yaron da
Haruna ne ko Yashe?
To ina tsakanin ko Haruna ko Yashin dai cikin su biyu ne, saboda ai dan wa da dan ƙani ne, ina tabbatar ma. Da Alhaji Dabon da Alhaji da uban wannan ɗin uwa da ƙani ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Alhaji Ya'u?
Eh.
Gani. Ka gani.
To yanzu me za ka iya cewa a masu irin wannan halin naku?
To ina ba da haƙuri, in Allah da daga wannan kalan ba za mu ƙara zuwa ba, ko kaza mutum ya sata, in dai sata ce. Yanda muka yi alƙawari ba za mu iya kashe wannan magana ba, to ko an kai shi an ba mu belin shi ba za mu je mu amsa ba, tsakanin da Allah ba za mu bari.
Za abin da kuka yi kuskure ne ko ba kuskure ba ne?
Kuskure ne.
To yanzu me za ka yi kira ga masu irin wannan halin irin naku?
Su bari wannan bele-belen, ba abin arziki ba ne, in dai magana sata ne kaga mutum ya ƙyale shi, ba shi kenan ba.
Kuma kaga dama ana ta zarge-zargen duk abin da ake a garin nan da ku ake da sa hannu. Kuma kaga wannan belin da kuke wa na ɓarayi shine mutane suke ta Zargin cewa da sa hannunku.
zargi.
Kuma gashi yanzu ya tabbata cewa da sa hannun naku sakamakon belin da kuke yi na ɓarayin wa'anda kun san bai kamata a ce kun je kun karɓe su ba, sun dawo cikin al'umma su ci gaba da cutar da mutane.
Ba shakka. Ba shakka. Ba shakka. Ba shakka. Ba daidai ba ne ba tabba. In Allah ya daga wannan kalma ba mu ƙara ansa su, duk wanda ya ma mu sai mun tona shi.
To Allah ya kiyaye.
Yawwa, duk wanda ya ma sai ba mun tona shi, karantin da dama ba halin mu ba ne ba mu kama barawo masaki tsakanina da Allah.
Allah ya kiyaye.
Yawwa, gani.
Allah ya kiyaye.
Amin suma, amin suma.
Amma dai kun yi kuskure.
An yi kuskure tabba.
Fara da muna da shi shine mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da wa jami'an tsaro addu'a, ana samun nasarori. Duk wanda ke ganin abubuwan da ke gudana ya san cewa Allah yana karɓa addu'ar talakawan Najeriya. Tare da haka kuma sai mu ci gaba da addu'a, ba dubara kuta ba, ba wayon ku ba ne, taimako ne na Allah. Duk da har yanzu wasu wurare na nan cikin matsala da yanayi na hali na ko kaka, saboda mi? Saboda yan ta'adda suna takura musu. Amma tsakani da Allah ana samun mi? Ana samun nasarori. Kuna ji, ƙarshe dai gwamnatin tarayya ta gamsu, ta yadda shahe-shahen da an ka koma ana yi da makirci na cewa babu maganin su Bello Turji, sai a zauna a yi sulhu da su, ai zalunta su an kai, an gano ƙarya na. Wasu akwai cikin gwamnatin tarayya waɗanda adda manuha na a ɗauki kuɗi a ba 'yan ta'adda. To Allah ya sa sun gane. Kuna jin, Allah ya ji kan Badaru ba don ya mutu ba. Kuna jin shekaran jiya an yi hira da shi yana cewa yana ba jami'an tsaro umarni su kama Bello Turji. Ya Allah, muna roƙonka ka ba da nasara ga wannan aikin. Ya Allah, ka sa a kamo Bello Turji ga hannu. Bayan an kamo shi a kira Murtala Bello shi mai interview. Wato ina maimaita muku, wannan shi ake kira tafa'ul. A kira, a kamo Bello Turji, a kira Murtala Bello, shi zai interview da shi ta kun kafin a yi mai hukunci. Ya Allah, ka cika muna wannan gurin. Abin da ya kamata ku sani, jagorori na yan ta'adda, ko kun ji wani munafikin Allah na cewa ai kashe su ba shi zai kashe ta'addanci ba, wallahi duk mai hankali ya san kashe jagororin yan ta'adda yana rage ni, yana rage ta'addanci. Ku ɗauki misali da Boko Haram. Abin da ya faru ga Boko Haram, ana kashe Abubakar Shekau, don Allah an ci galaba su ko ba a ci galaba su ba? Dole sun haka ma miƙa wuya. Akwai jagorori waɗanda yau yan an haka masu ga hannu, wallahi ta'addanci arewacin Najeriya za mu ce kashi 75 cikin 100 ya ragu. Kamar wa? Kamar shaƙiyin ga Bello Turji, muna roƙon Allah ya ba da sa'a a kamo shi. Kamar irin Ado Aleru, kamar wa? Kamar irin Baleri. Balerin ga da sojojin Najeriya sun kai muna wasa kwaikwayo da shi. Kun san na faɗa muku akwai wasa kwaikwayo ciki. Kamar wa? Kamar irin su Dogo Gide. Tsakaninku da Allah, abin da ya faru ga Halilu Sububu ya kare lagon yan ta'adda arewacin Najeriya ko bai kare ba? An ga wani abu na kariya gare su ko ba a gani ba? Muna roƙon Allah, yadda Halilu Sububu, ya Allah ka sa duk sauran yan ta'adda ga sun irin wannan cikawa. Ya Allah, ka gwada muna gawawwakin su ga hili. Ya Allah, ka nuna muna Bello Turji an kamo shi. To abin da ya kamata ku sani, mu yi ta addu'o'i, Allah yana karɓa addu'o'in ku. Sai dai kuma akwai mallaman da yan naira tahi Allah, suna nan suna makirci makirci. Tsakaninku da Allah, magana akan Turzan Birni yau Murtala Bello ya fara ta. Yanzu maganar da nika yi muku, shekara 5 ina jefa tahaddi, ina jefa ƙalubale ga wasu Turzan Birni, Zamfara da Sakkwato, shekara 5. Kuma sadda nika jefa musu ƙalubale, jam'iyyar ma PDP suka yi. Da bala'i yayi bala'i sun kai da kamfin sun hakoma APC. Don ni? Saboda ko sammai kaka halbi, in ka shiga APC za a wanke ka. Don haka ko kun ji wani munafikin Allah na cewa an wanke wane, sai ka ce in akwai Musailamatul Kazzab, kai an na farko wan wanke shi. A faɗa muna ma'aikata wadda ta wanke shi, kowane na. Wannan shi ne kalubalen Murtala Bello. Wallahi abin da nika ce muku, wallahi ku yi a hankali. Ni fa cikin abubuwan da nake riƙe da su, wallahi ban saki 1 bisa 10 ba. Ban saki ɗaya bisa wai don Allah, ka taɓa ganin an yi bincike ba a nemi masu zargi ba? In akwai masu zargi, to Murtala Bello akan takarda. Duk 'yan siyasar da akwai, in ma akwai 'yan adawa, to sadda Murtala Bello ka zargin su ba su ko san za su yi takara ba. Murtala Bello ya ji. In kuna son ku yi ma Murtala Bello raddi, abubuwan da ya faɗi, Murtala Bello ya faɗi abubuwa Da yawa daga ciki akwai Kacalla Haru, Haru Dole, yana nan yanzu haka gabacin Sokoto riƙe da manyan makamai da sama da mutum 200 hannu ne. Murtala Bello ya hito ya kalubalanci duniya cewa Haru Dole jami'an tsaro sun kama shi ga hannu. Na huɗu wurin da an haka shi FIB, nan an kai bincike ne. Ni faɗi an tura wani Bashar ya zo ya amshe shi beli, record ɗin yana nan. Ni faɗi an kai shi private asibiti, an kai treatment ne, kuma an ka bashi 3 million. Yadda ya ce wannan ya kamata a kalubalanci Murtala Bello. Kuna akwai wani jami'in tsaro da bai jin maganganun da Murtala Bello ka faɗi? Duk wanda za ka kai mace gumi ka ce kaza, ya rige ka sanin bayanan Murtala Bello. To waɗannan maganganu wallahi ko guda ban jayi ba. Nice muku akwai Cedi, shahararren ɗan ta'adda na. Nice muku an sai mai gida Gusau, wani wuri da ake kira Gidan Duci, bakin gada biyu in ka ɗauka. Nice muku mutanen gari sun ka zo sun hakashe shi, sun ka ce wallahi ba za mu yadda a sai ma ɗanta irin wannan ya kamata a ƙaryata. Nice an sai ma Bello Turji mota, motar na masallaci zai na da ita. Kamata ya ku kalubalanci Murtala Bello ku ce ƙarya ta yake, ba a sa Bello Turji mota ba. Nice muku an sai ma Ado Aleru mota, ku kalubalanci Murtala Bello ku ce ba a saye ba, wala in hidda abubuwa. Nice muku an sai ma Halilu Sububun ga, shi ma an sai mai mota sabuwa an bashi, masallaci zai na da ita. Don haka in wani munafiki Allah ya ce to aiki da sulhu, sai mu ce faɗa muna inda an ka zauna an kai sulhu da su, faɗa muna inda sun kawo makamansu. Abubuwa na nan ƙasa, ni fa ban buɗe komi ba. Kai na faɗa muku cewa an sai ma 'yan ta'adda dussa. Wanda ya kawo dussa yana nan raye. Na san ko ta nawa an ka sawo tireloli tireloli, na san waɗanda an ka kai ma dussa sun ka raba, kuma wallahi 'yan ta'adda an ka raba ma ita. Wai fa duk abubuwan da aka yi, ni fa har yanzu ban koyi bayanin rijiyoyi da an ka ba da kwangiloli an ka rubuta sunan wasu ba, an ka ba 'yan ta'adda. Saboda haka wallahi ku bari a zauna lahiya. Maganganun da Murtala, wallahi ka dai san babu wata barazana da za a yi wa Murtala Bello, babu. Saboda haka ku ruha ma junanku asiri, wallahi ku bari a zauna lahiya. Abinda hoye discouraging dina kun ka ga na rage maganganu, shi na ganin yan siyasa sun fara irin maganganun da Murtala Bello kai, to sai Murtala Bello ya ja baya. Wallahi in ba don haka ba, in ni buɗe abubuwa, hatta rugga da an ka hidda 4.6 biliyan an ka basuwa, sai in haɗa muku wa an ka rubuta da suna an ba kwangila, kuma suwa an ka ba kuɗin. Saboda haka ya kamata ku yi a hankali. Sannan abin da ya kamata ku sani cewa ita wannan da'awa haka take. Wallahi sha'a ma sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba. Wanda ya so ya so, wanda ya ƙi ya ƙi. Wannan tsamiyar bisa duci ta, muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa muna gwiwa. Muna roƙon Allah Turuzan Birni, Allah ka ƙara tona musu asiri. Ya Allah, muna roƙon ka wannan daga da an ka ɗauko ta gamawa da 'yan ta'adda arewacin Najeriya, duk mai son ya yi mata ƙafa ungulu, Allah ka kare ƙafa te. Kuma abin mamaki, kun san Allah baya da dole. Murtala Bello yana ta cewa akwai Turuzan Birni, yau sai gashi Malam Nuhu Ribadu, ba shine NSA ba, National Security Advisor na shugaban ƙasa, sai gashi ya hito ya faɗa ma duniya mafi yawan makaman da a hannun 'yan ta'adda na gwamnatin Najeriya na. Da kai nake, munafikin Allah. Shi ma Nuhu Ribadu kazahi na yi, shi ma Malam Nuhu Ribadu kazahi na yi, yace mafi yawan makaman da a hannun 'yan ta'adda nani na gwamnatin Najeriya na. Ni maganan Malam Nuhu Ribadu ka nunawa akwai Turuzan Birni ƙarƙashin ƙasa da su an kai amfani ana kai ma 'yan ta'adda bindigogi. To abinda muka ce, Malam Nuhu Ribadu, Allah ya saka ma da alkhairi, amma ka ƙara cewa kuma akwai miyagun 'yan siyasa. Don haka a zakuru kowa, a wa kowa hukuncin da ya dace da shi. Akwai magana.